Ita Supreme Court in ta yi hukunci ta ce ta gamsu cewa mai girma gwamnan Kano kafin ya shiga zaɓe halattaccen ɗan jam'iyyar NNPP ne, kuma jam'iyyar NNPP ita ta yi sponsoring ɗin takararsa, to haka yana nufin ta gamsu da shi zai ci gaba da zama a kujerarsa ta gwamnan jihar Kano. Amma idan ta yi hukunci cewa bata gamsu da cewa tun kafin ya shiga zaɓe an gabatarwa da hukumar zaɓe sunansa a cikin rijistocin 'yan jam'iyyar NNPP, kuma bata gamsu cewa jam'iyyar NNPP ta yi sponsoring ɗin takararsa ba, to haka yana nufin cewa ƙarshen mulkinsa na gwamnan jihar Kano ya zo, kuma shi ɗan takarar waccan jam'iyya ta APC shi za a rantsar a matsayin gwamna. To saboda haka hukuncin shi zai zama raba gardama. Kuma abin da aka yi yau a gaban kotu shine an yi adoption of brief of argument, ma'ana takardu na jawabai na hujjojin kowane ɓangare, kowane ɓangare ya gabatar da shi a gaban kotu. To shi kotu za ta yi nazari, ta yi taza da tsifa, daga nan ta fitar da matsayar hukuncinta cewa hujjojin wani ɓangare ne ifi nauyi a idanun shari'a. To saboda haka yanzu ranar da za ta yi yin hukuncin ya iya kasancewa sati mai kamawa, ya iya kasancewa sati na sama, ya iya kasancewa ma har a shiga sabuwar shekara.
To ita kotun koli tana da hurumin karɓar abin da ake kira cross appeal?
Wanda bai gamsu da hukuncin kotun ƙasa ba shi yake yin appeal. To shi wanda yi nasara a kotun ƙasa, shi ma in akwai wani ɓangare a hukuncin da ike ganin haka bai man daidai ba, to zai iya shigar da cross appeal akan appeal din wanda ya shigar da appeal da farko. To kuma yanzu amma Supreme Court suna da hurumi da kuma za su iya shigar da cross appeal akan hukuncin da ita Court of Appeal ta yi.
Na fahimci, barista, dai ba a san mace tuwo ba dai sai ran da alkali ya hukunci.
Wannan shine gaskiya. Duk wanda ya gaya ma cewa ga hukuncin da Supreme Court za ta yi, shaci faɗa i gaya maka, saboda su kansa alƙalin a yanzu aka gabatar musu da jawaban kowane ɓangare formally. To saboda haka kuma shi za su je su yi nazari, duk hujjojin da kowa i gabatar su ɗora ta akan sikeli na shari'a, wanda ifi gamsasshiyar hujja su yi hukunci su ce shi.